Assalamu alaikum warahmatullah. Yawa da fatan kuna lafiya, alheri yake muku. Idan muke cewa musamman ma mutanenmu na ƙasashen AES mu nisanci gidajen jaridan Turawa da wurin yaɗa labaransu, sai ku ga kamar muna wai propaganda ne. Amma ku zo ku ga wani labari da RFI ta yaɗa a bisa kan ƙasashen Afirka, musamman ma ƙasashen AES. Wannan abin da kuke gani kartakin ƙasashe ce a duniya ma gaba ɗaya, inda aka bambanta su na ba da dama ga 'yan jarida su yaɗa labarai yadda ya kamata. Ƙasashen da suke cikin ja shine na cewa babu liberté d'expression kenan, babu wani haƙƙi na 'yan jarida, kama su ake, wasu a kashe, wasu a rufe. Inda aka ɗan sa orange wanda ya ciza in ba a ɗan ba su dama sosai ba, har zuwa bisa har zuwa inda aka zo masara kenan akwai dama. Amma rubutun da RFI ta yi, ta ce ƙasashen AES, Burkina, Mali da Niger sun zamanto kurkukun yaɗa labarai, wai kenan ana matsa ma 'yan jarida, ana hana su yaɗa labarai, ana damun su, ana sa su a cikin kaso. Amma ku diba a wannan kartkin da kanta, banda Burkina da Mali da Niger, ku diba ƙasashen wanda su ma orange ne a kusan mu. Akwai Libya, Benin, Chad, Togo, Cameroon, Gabon da Guinea Conakry. Wannan a kusa kusan mu kenan, wanda su ma orange ne. RFI ba ta yi maganan su ba, ba ta ce suna cin zarafin 'yan jarida ba, sai suka yi maganan kaɗai AES, Burkina, Mali da Niger. Idan mun diba, ku diba wanda aka sa su a ja, Algeria, Egypt, Sudan da sauran ƙasashe a can bisa na Turawa da har ƙasar Isra'ila da suke yabawa. Ku diba liberté d'expression a wurin ja ne, duka ba su yi wannan maganan ba, abin da ya dame su ƙasashen AES ne. Shi ne muke faɗi kullum na cewa gidajen jaridan Turawa gaba ɗayan su yau babu exception, ko na Ingila ko na Faransa ko na Germany, kai wani bin hamma na Turkiya, dukansu ba su wani yaɗa labarin kirki a bisa ƙasashenmu. Kullum labarin da suke yaɗawa na nuna da cewa sojawanmu da suke mulki ba su iya mulki ba, sojawanmu da suke mulki suna cin haƙƙin bil'adama, rayuwa ta ɓace a ƙasashenmu, ƙasashenmu babu wani abu da yake faruwa, 'yan ta'adda sun zagaye mu, 'yan ta'adda sun hana abinci ya shiga, 'yan ta'adda sun hana mai ya shiga. Propagandan da ake ta yi ma ƙasashenmu kuma mun san ƙarya ne. Abun da yasa suke yi mana wannan abun shine na cewa ƙasashenmu na AES musamman ma mun tashi mun ce ba mu tahiyan su, ba mu ra'ayin su. Cikin wurin da aka yi matsa ma 'yan jarida, ƙasar Chadi, ƙasar Gabon. Ƙasar Gabon shekaran jiya ne in kuna tuna sai da aka hana aiki da duka wasu social media banda 'yan jaridan da ake kamawa. Patrice Talon a Benin tsawon shekara 10, duk ɗan jaridan da yake ba da labari ba irin wanda Patrice Talon yake so ba, rihe shi yake, ko kuma sai dai ɗan jarida nan ya ruga da gudu. Mun gani na cewa takura ma mutane, abin da ya faru da ɗan Benin kin nasu Kemi Seba, wanda har sai su bibbi shi aka kama shi, yanzu yana ma hannun sojawan South Africa, ana nan ana shirin a gaya ne za a sake shi. Ƙarya ne suka iya, ƙarya ne suke yaɗawa. Shine muke cewa ko mun ɓacewan gidajen jaridunmu, ko mun ɓacewan gidajen talabijin mu, su RTN, su ORTM kin Mali, su RTB kin Burkina Faso, ko mun ganin mu na cewa ba su cika ba da labari cikin gaura ba, amma sun yi mana murka zuwa can muna sauraron labarunmu, muna ɗaukar labarunmu, tun da su ne kawai suke ba da labarun tafiyan da ake a ƙasashenmu. Sauran gidajen nan, musamman ma yau in ka ɗauki RFI, France 24, kai radiyoyikan da jaridun Faransa gaba ɗaya babu exception, har su DW, har su BBC, dukansu ƙarya ne suke yaɗawa a bisa ƙasashenmu. Muke fatan na cewa 'yan ƙasanmu mu nisanci wayannan, tunda akwai 'yan ƙasa da yawa wanda tunaninsu wai har yanzu wayannan gidajen jaridun su ne za su riƙa ba su labari. Shi yasa zaka ga kullum cikin wahala suke su riƙa ganin na cewa ƙasashen nan namu tahiya ba ta yi, alors que sojawanmu suna matuƙar ƙoƙarin su, ba mu ce komai sun gyara ba, amma suna ƙoƙarin su don su kawo gyara. Yaɗa labarai ne na da propaganda suke yi kenan. Mu kiyaye, mu koma gidajen talabijin kinmu da gidajen radiyon mu da 'yan ƙasa da yawa wanda suke yaɗa labarai na kirki, wanda babu wani son rai, babu wani kwanace, gaskiya ne. In an yi mai kyau a hito a faɗi, in ya ɓace shi ma a hito a faɗi don a gyara, ba laifi ba ne. Amma a riƙa ƙulla ma ƙasashe ƙarya ana propaganda don a ɓata sunansu, wannan ba abin yi ba ne. Allah ya kare mu daga duka munafuncin wa'annan mutanen, kuma Allah ya samu ma 'yan ƙasa mu farka sosai don mu san ina muke ɗaukar labarai, tunda idan muka ɗauki labari na banza muka yaɗa shi kenan mu ma mun zama masu yaɗa labarun banza. Allah ya kama mana insha Allah, Allah ya sa mu dace.